Wanda zai warware mana zare da abawa akan me ake kira fara. Malam, mune ma barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum.
To malam, mun kaji tambaya ta daga farko, shin me ake kira fara ko fari?
To, fara dai wani nau'i ne na ƙwaro. Wanda yake ƙwaron nan halitta ce wadda yake Allah ya yi mai ɗimbin yawa ga duniya, wanda yake akwai ƙiyasi na fara wanda yake za ta kai 800,000
Ikon Allah. 800,000.
zuwa 900 na ƙwarin nan.
Ikon Allah.
To kuma shi ita fara, daga cikin ƙwarin nan ga duniya abin da aka ƙiyasi akwai 11,000 na fara. Wanda yake 11,000 ɗin nan sun kasu kashi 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 daban-daban ga kowace irin nafiya ta duniya.
Na'am. Su 11,000 ɗin.
Su 11,000.
Sun kasu kashi-kashi na yankin
Kashi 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 na kowane yanki ta nafiya na duniya.
Wato kala-kala daban.
Kala kala daban-daban ne. Misali, yanzu a irin America akwai fara kala 660.
A America.
A America.
USA.
USA.
660.
Da 60. A nan Najeriya muna da nau'in fara 400 daban-daban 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 400, wanda ke nau'i ne na fara daban-daban daban, wanda yake mutane ba su san da su ba sai waɗannan da suke gani ala kulli halin kuma a kowane lokaci. Wanda yake ba su da yawa don ba za su wuce 22, 23 ba wanda su ne suke ci. Kaji, don haka fara nau'i ce na ƙwaro wanda yake nata nau'i daban, kala daban.
To yanzu ga bayanin da ka yi na binciken ku masana na cewa akwai fara wajen kashi 8,000 ko ma 9,000 kamar yadda ka ambata.
11,000 ga duniya.
Eh, to 11,000 a duniya baki ɗaya. To yanzu idan muka kalla cewa shin nahiyar Afirka tana da wannan kashe-kashe?
Kwarai kuwa, kowace ƙasa tana da nata irin nau'in fara. Wanda ke da mu nan a nan nafiyar ta Afirka ta Yamma, to kusan duk nau'i guda gare mu.
Ok, kala ɗaya ce.
Kala ɗaya ce.
A yankin Afirka
Wanda ke sun kai wajen 900 da wani abu. Don ko nan in ka je nan kudancin Najeriya, to akwai nau'i 295. To in ka dawo nan shiyo arewa, abin da har kai ka Sahara irin su Nijar, har abin da kai ka irin su Chadi, ya kewayo nan Benin, to su ma ana samun wayannan nau'in na 400 daban-daban daban-daban daban-daban. Don haka nan bakin yankin arewa maso yamma, to duk abin da ya kai ka Nijar, to kusan duk nau'in fara ɗaya ɗaya ce.
Kala ɗaya ce ake.
Kala ɗaya ce.
To yanzu daga cikin kashe-kashen ga da ka ambata, kuma musamman nahiyar Afirka, kuma a nan yankin arewa maso yamma wanda ya ƙunshi yankin Sahel ko in ce yankin hamada. Ai shin akwai kaloli ba ɗaya ba biyu waɗanda ɗan adam ka amfani da su kuma babu cutarwa, babu cutarwa?
Kwarai kuwa da gaske. A bai yiwuwa a ce abu na da muhimmanci kuma bai da illa. Bai yiwuwa a ce abu na da muhimmanci kuma bai da illa, sai dai kasance muhimmancin shi illa shi yawa.
To yanzu mu ji kalolin da ake ci.
To kaga yanzu mu nan abin da muke muna da fara, muna da farar ɗango wanda ita ce ma ke ɓanna. Muna da babi. Muna da huntuwa. Muna da dindiɓa, wanda ke dindiɓa mijinta ƙyamshi.
Na haka take.
To kusan su muna da wayannan su ne kusan hwarin da an kai amfani da su. Wanda yake ita huntuwa ba ta da gashi. Ita ce wadda kace ba ta da gashi.
Eh, kuma mahiya kila ba a cin ta. Ko dai
A ana cinta. Ana cinta.
Akwai wata fara daga gindin tumfafiya, ita ko wace kala, mai sunanta?
Eh, farar tumfafiya ake ce mata.
Ok, farar tumfafiya.
Akwai zankalalo kuma. Kaga duk akalla yanzu akalla muna da nau'i nan wajen guda 22 waɗanda ke su muka gani kuma su muke ci. 22.
Yanzu baya ga kyamshe da dindiɓa da babi, akwai duk sauran ana cin su?
Kwarai kuwa da gaske ana cin su. An ka ci sun dai balle dai fara. To kaga kusan duk farar da ka sani ta sun girma. Ga nau'i na halitta.
Har sankalalo?
Har zankalalo, ƙwarai kuwa.
Na lura tsawo gare kamar biron gashi zan.
Ai to ai ba ka ganin girma ne shi ko, to ya shi girman abin yake shi kuma. Shi kuma girman sunge. Don haka zankalar duk farar da ka sani inda fara ce, to ta hi Sunge girma.
Ta hi sunge ko kyamshe?
Ta hi sunge girma. A ai da man kyamshe shi mijin dindiɓa na.
Ok, na'am.
Eh, mijin dindiɓa ne.
To na ga sunan ga tun ina yaro na kaji ne, kuma kai gashi a matsayin ka malami mai koyar da kimiyyar aikin gona ka faɗi sunan ga.
Kware ko.
Shin kimiyya ta samar da sunan ga koko a Hausawa na
A wanga Hausawa suka samar da sunansu. Ai a kimiyya suna da sunaye daban-daban daban-daban daban. Wanda kaga mafi yawanci in mutum ba ya ce a wannan kimiyyar ba, to ba za a bashi wannan labarin ba. Sai a bashi labarin a matsayin a gaba ɗaya hwara hwara ce.
Na'am. To yanzu cikin kashin ga 400 da muke da su a nahiyar Afirka, musamman yankin arewa maso yamma zuwa Nijar, Chad da sauransu. A waɗanda da ka ambata ƙwara 20 ɗin ga da muka amfani da su, 22 waɗanda ake ci.
Da biyu, da biyu.
To akwai wasu kaloli kuma waɗanda za ka ambata mana wanda suka na Nijar ya sha ɗan bamban kila da nan?
Eh, a'a, ai mafi yawancin wayannan harunan da nake gaya maka, ai kusan kowane yanki da irin nasu nau'in hwarat. To mu nan wanga yanki na Arewa maso yamma har abin da ya kai ka cikin Sahara.
arewa maso yamma.
To kusan duk nau'in hwaran mu ɗaya ne.
Na'am, kuma iri ɗaya muke ci.
Kuma iri ɗaya muke ci, tunda kaga in ka lura ai mafi yawancin hwarar da ake kawo mana a cikin buhuhuwa ana ɗauko ta daga Nijar, mafi yawancin gehen Maraɗi, Zindar, har abin da ya kai ka cikin Sahara sosai sosai. To ana kawo mana ita nan buhuwa buhuwa, wanda kuma in ka lura ai muna da irin kalar ta nan.
To yanzu malam, da yake muna cinta kuma ku masana kun yarda da lahiyar da take bayarwa. To mahiya cikin cikinta akwai kashi da sauran abu, bai illa ga ɗan adam?
To in aka ce abin na faɗa maka tun daga farko, in aka ce abu yana da amfani, to mafi yawanci akwai inda yake da yan ɗan rashin amfani. Misali an ka magana kashi, ai kashi abu ne wanda yake ba a son shi, don in ya tsaya ga jikin wannan halittar to zai ja mata illa. To ita fara daman kashin da take hisuwa ba kashi ne wanda zaka ce ai ga irin kalar shi ba takamaimai, wanda kashin zai haɗu da ɗan ruwa ne da ɗan tsaki-tsaki da wasu 'yan sinadarai a ciki, wanda ke a cikin kashin fara akwai sinadari guda huɗu. Akwai carbon dioxide, akwai uric acid, akwai ruwa, sannan akwai guntsare-guntsaren kashin shi kanshi.
Na asalin.
Na asalin. Amma wanda kaga tun da ruwa ne dan tirif za ka gan shi. To kaga in an kai magana cewa tunda kashi ne ya hita ga jiki, sannan duk abin da ya hita ga jiki to ana tuhuma jiki ya samu lahiya wannan jikin da ya hita gare shi. Don in kashi, in dabba ko ƙwaro bai kashi, to shi ma ciwo zai kama shi. Don kashin nan yana ɗauke da wasu sinadarai wanda ke magani ne ga samun lahiyar wannan ƙwaron ko wannan dabbar. Misali, ai in kai magana carbon dioxide, carbon dioxide ana hidda shi ne ga jikin duk ƙwaron da adda rayuwa, wanda yake shi in ya tsaya cikin ƙwaron da adda rayuwa to zai ja mai illa mai ɗimbin yawa, wanda ke in an ka hishe shi su itace suna amfani da shi a matsayin su ko
Su shaƙa.
Su shaƙa su yi sheɗa, su ko ice sai su ba da oxygen. To kaga kenan su ƙwaro in suka ba da wannan carbon dioxide din, shi oxygen din shi kuma sai shi amshe shi. To kaga a cikin kashi ne akwai wanga. Kaga in ya tsaya ga jiki ne zai kawo mai lahani. To kaga in ɗan adam ya ci shi ya yi mai shi ko zai mai lahani. Sannan ga uric acid. Uric acid kowa san matsala ce ga ɗan adam in ya ci shi.
Kamar ya?
Uric acid misali, ai akwai rashin lafiyoyi da dama da ake cewa ai uric acid ya mutum yawa, kamar irin na ciwon ƙafafu.
Da aka ce wajen nama na sa.
Da aka ci wajen nama na sa. To ai jan nama yana containing din uric acid. Yana ɗauke da uric acid. To ko hwara akwai uric acid cikin ta, sai dai kaga ita ai dan kaɗan ne misali. Amma kaga ai komi aka ɗan yayi yawa.
Ok, taro da yake yi.
Dole shi illa. Tunda zaka iske mutanen mu wani na iya zauna ya ci kwanon hwara.
Kwano.
Kwarai ko da gaske. A soya hwara, ya ɗiba yau, ya ɗiba anjima, ya ɗiba gobe, yana ci. Kaga a hankali a hankali ai wannan uric acid ai taruwa da shi cikin jiki ne.
Har shi kai ya mishi aibi.
Har shi kai shi mishi aibi. To kaji inda hwara take da matsala. Amma kuma wani gehe kuma a hwara tana da protein wanda yake tunda kaga mahiyanci duk wanda hwara da a ɗauke da ƙwaya kwai ko part ɗan matsi da ga jikinta, to yana taimaka ma ɗan adam shi kuma ga gina jiki ne. Tunda kaga shi ƙwan hwara komin zama ne ɗan ƙarami, daidai shi ke da kowane irin ƙwai.
Kamar na kaji, jimina.
Kamar na kaji da jimina, har jimina ai duk kwai kwai na.
To kaga A ai da batun girma.
Wai girman na kalla. Ba amfanin da ke
Ai kan lura, ai mika kwai, cell ka kwai misali. To ko irin halitta tana nata cell, sai dai cell ɗin wanga daban shi ke da wanga, cell ɗin wanga daban shi ke da wanga. To haka ne ai ko ita hwarat, ai wannan kwan nata, abinda a ciki ne da zai baka ɗan hwara in an kyankyashe, to shi a daidai da abinda a cikin kwan kaza shi ba kaza. Duk abinda a cikin kwan kaza shi na nan cikin kwan hwara. To kaga kowa ka cin kwan kaza ai yana cin protein, kuma ana tuma cewa to ya gina mai jiki ko kuma ya sa mai wasu sinadarai wanda zai taimaka ma jiki ne. To amma ai mun koma can kuma kaga shi ko na uric acid din da a cikin kashin hwarat, to shi ko zai samu, dan adam zai samu illa in yana ci ne yau da gobe. To kaji abin da haka kaga muhimmanci ne, kaga illa ce cin hwara ɗin.
To yanzu bari mu koma asalin ita kan fara. Shin ina ya aka samu fara?
Fara halitta ce wadda yake Allah shi ya abitai kuma shi san da ya yi ta, wanda yake komai na da nashi asali. Asalin dai fara an samo ta ne daga South America. Daga nan aka ga ta fara tasowa, wanda yake da ta taso tana ƙwayaƙwai, ƙwayaƙwan suna ta abin har a kasance, tunda fara abu ne mai hira, a hankali a hankali a hankali a hankali. To kuma a yin ta hirta ta wani wuri, yanayin wannan wurin tana iya canza, yana iya canza mata ita ma yanayinta. Kware ku, a yanzu ko ɗan adam misali an ka ɗauko shi cikin wahala, an ka tsoma cikin daɗi, kana ganin Madalla.
Zai canza yanayi. Ya samu ƙoshin lafiya da Jiki da sauran.
Zai canza yanayi. Zai canza yanayi. Ko haihuwa ga shi kana ganin ɗiya ne suna daban da wanda a cikin wahala.
Tabbaci.
To haka abin shike, haka abin shike, sannan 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 an kawai gari fara ta wasu, wanda yake halitta ne na Allah da yake. To sai masana wannan ɓangaren su za su yi bayanin akan wannan halitta yadda an kai an halicce ta.